One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Iran ta yi babban kuskure a yau da daddare, za ta fuskanci sakamako, a cewar Firaministan Isra'ila Netanyahu. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa Iran za ta fuskanci sakamakon harin da ta kai a yau da daddare. Iran ta yi babban kuskure a yau da daddare kuma za ta fuskanci sakamakon haka, inji shi. Har ila yau, akwai hannun mugunta da aka yi da gangan a bayan wannan harin, yana fitowa daga birnin Tehran. Za mu tsaya kan dokar da muka kafa, duk wanda ya kai mana hari za mu rama masa. Ya kuma ƙara da cewa harin ya gaza cimma nasara duk da iƙirarin da Tehran ta yi cewa kusan kashi 90 na makaman da suka harba sun kai ga manufa. Rahotanni daga ƙasan da kuma bayanai daga Amurka sun nuna cewa yawancin makaman an daƙile su ne cikin nasara, kuma har yanzu Isra'ila ba ta bayyana wani rauni ko asarar rayuka ko kuma ɓarnar dukiya ba. Jami'an Isra'ila sun yi alƙawarin ɗaukar matakin ramuwar gayya, inda kakakin rundunar sojojin ƙasar ya ce za a ɗauki matakin martanin a lokacin da suka ga ya dace da kuma ta hanyar da suka zaɓa. Ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV domin samun wasu labaran duniya. Mun gode.
Ta ya san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.